أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa kowace safiya daga Munazzamatu Ihya'i Da'watil Muhammadiyya. ‘Yan uwa idan suna biye da mu, wannan shiri namu yana zuwa mana kowace safiya cikin ɗan gajeren zango da ‘yan baituka, tare da cewa sunan baitin namu zuciya, a sunan shirin namu Zuciya Mai Nishaɗi. Sai dai nishaɗin namu in ma dai a cikin lamarin Allah ne ko a cikin lamarin Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba nishaɗi ne irin na duniya ba. Nishaɗi ne na abin da zai gyara tsakaninka da Allah ko tsakaninka da Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ko tsakaninka da bayin Allah, yanda za ka gyara rayuwarka. To a yau ma kamar kullum muna ɗauke da wasu ‘yan baituka ne wanda suke taɓa zuciya kuma suke nuni kai tsaye zuwa ga ababen da suke faruwa da mu a cikin rayuwarmu. Wannan baituka suna farawa kamar haka. Malamin yana cewa: Fiddahari tahayyaratil umamu wal hasilu minhu lahum alamun bi ajaibihi wa masaibihi amwaju zawakhiru taltadimu. Al'umru yasiru masira shamsi falaysa taqirru lahu qadamu. Qadamani lahu yas'a bihima fadha wa duja daw'un zulamu. Wannasu bihulmi jahalatihim fa idza zahabu dhahaba alhulumu. Faraqu farqan, faraqu farqan wa madaw turuqan la talta'imu. Ga abin da mawaƙin yake faɗa a cikin wannan baituka. Yake cewa fiddahari tahayyaratil umamu, wato mutane suna ruɗewa, suna ta ruɗani, suna ta rikicewa a kan zamani da juye-juyensa. Yau PDP, yau APC, yau baƙi, gobe fari, yau ja, gobe tsumma. Ya ce wal hasilu minhu lahum alamu. Kuma abin da obviously yake faruwa da su a jikin zamanin shine at the end of it, ko da yaushe dai sai an samu abin da zai jawo maka pain, zai jawo maka wato wani baƙin ciki wanda ba dai za ka samu abin da kake tsammani ba daga jikin zamani at every point. Ko waye ka ɗauka, ko menene kake tafiya a kan shi a zamani, sai at the end of a kowane irin al'amari sai ka haɗu da jarabawa. Ya ce zamanin nan yana zuwa bi ajaibihi wa masaibihi, yana zuwa da ababen mamaki a tattare da shi. Kowane, kamar yadda ake cewa sarki goma zamani goma, kowane mai mulki zai zo da irin nashi a damuwan, kuma kowane zamani yana zuwa da irin nashi matsaloli ɗin. In ka fita daga matsala a wannan matsalar a zamanin wancan, to in zamanin wannan ya zo za ka haɗu da wata matsalar da da babu ita a zamanin wancan da ya wuce. Ya ce amwaju zawakhiru taltadimu, waves ne na damuwoyi, wannan yana biyo bayan wannan, wannan yana biyo bayan wannan, kumfa ne, kaman kumfa ne na kogi, wannan yana bin bayan wannan, wannan yana bin bayan wannan, yana ƙara masa ƙarfi. Ya ce al'umru yasiru masirar shamsi, ita kuwa rayuwa tana tafiya kamar yadda rana take tafiya. Falaisa taqirru lahu qadamun, ƙafafu ba sa iya tsayuwa a kan tafiyar rayuwa, su tsaya guri guda su ce ga yanda suke so rayuwa ta kasance, babu. Qadamani lahu, shi zamani dai yana da ƙafafu guda biyu, yas'a bihima, da waɗannan ƙafafu ɗin yake tafiya. Su waɗanne ne ƙafafun zamani? Ya ce faduha wa duja, in ma dai a samu maraice, a kuma zo a samu wato dare, dau'un zulamun, ko kuma a zo a samu haske, a zo kuma a samu duhai. Na abin da wannan yake nuna maka a wannan baitin shine a rayuwa ba ta tafiya a yanda kake so ba, kuma ta tafiya a kan abin da kake ganin shine abin da ka tsara. At every given point za ka samu abin da kake so, za kuma ka iya rasa shi at that very moment. Shi yasa a ko da wani lokaci yana da kyau ya zamo mutum, wato zaɓinka kana mai da shi ga Allah ne Maɗaukakin Sarki.
Kana kuma ƙoƙarin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya maka zaɓin alkhairi. Kamar yadda halin da muke ciki yanzu, misali a Najeriya, mutane za ka ji ana ta cewa ai sai wane, sai wane. In ka ɗauki misali a ɓangaren siyasa, mu wane ne kaɗai zai mana shugabanci, sai wane ne zai yi shugabanci. Kuma ya kamata da a ce kamar yadda mawaƙin yake magana akan zamani, mutane su rinƙa ɗaukan ibra, a rinƙa ɗaukan zamani, a rinƙa ɗaukan cewa akwai darasi cikin abin da ya faru da waɗanda suka gabata. Ɗaukan darasin shi zai baka dama kada a sake maimaita mistake ɗin da aka yi da waɗanda suka gabata. Saboda kowane irin shugaba da in ya zo, sai ka ga akwai nashi shortcomings ɗin. So instead of dagewa sai wane, ka ƙaddara a ranka za ka yi zaɓen wanda za ka zaɓa, amma dai ya zamo kana da ka mai da al'amarinka, ka yi tafwidin al'amuranka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da niyyan cewa ko da nufin cewa zaɓin alkhairi dai yana gare shi. Shi ne malamin yake cewa wannasu bi hulmi jahalatihim, su mutane suna da wani dream na jahilci wanda suna ɗaukan cewa tun da wane ya tafi bai yi ba, to idan wane ya zo, wanen nan zai yi. Kuma the issue is mutanen suna zuwa ne kawai the same mutane ne kawai, sai dai maybe mutum ya ce maka ya canza party, ko maybe ya ce maka ya fita daga wannan gidan ya koma wannan gidan, amma shi ɗin ne, the same hali ne, the same aiki ne. So ya ce fa iza zahabu, yayin da suka tafi, zahabal hulum, wannan dreaming ɗin da suke yi da tunanin abin da suke yi zai faru, shi ma ya tafi kenan. Faraƙu farƙan, faraƙu farƙan, sun rarrabu kashi kashi, wannan yana wancan ɓangaren, wannan yana wancan ɓangaren. Wa madau turqan la talta'imu, kuma sun warware, sun tattafi hanyoyi daban-daban, hanyoyin da ba sa iya amfanar da juna, ba sa iya haɗuwa da juna su samar da wani abu mai amfani. Da in an rarrabu ɗin ma, at the end a ce to akwai hanyar da an je ƙarshe za a cimma manufa, to babu. Yayin da ma kuka yi ƙoƙari kuka zaɓi mutanen, kuka tura su suka tafi, in sun tafi za su je ne su ci gaba da defending interest ɗinsu, ba ruwansu da abin da ya shafe ku. So abin da karatunmu na yau yake koyarwa shine shi dai zamani yana juyawa, halin da yake cikinsa ma baya tabbata. Abin da yake tabbatacce shine Allah Maɗaukakin Sarki. Dogaronka ga Allah, mai da lamuranka ga Allah ya zamo ya fi ƙarfi akan dogaronka a jikin mutum, koya yake kuma koya ka yadda da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon lura da abin da yake faruwa da mu cikin zamaninmu. Allah ya taimake mu, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.